Jiya da dare washe gari yau an samu tashin hankali da kuma fargaba a wani ɓangare ko a wani gunduma na karamar hukuma na Cancaga, wato anguwan Kulagbe wanda mutane suka fi sani da El Betel. Abin da dai muka zo muka fahimta cewa jami'an tsaro ne suna ta halbi, to amma yadda labarin ya kaya ya nuna cewa akwai ɓata gari ne zama tare da mutane a cikin anguwa wanda jami'an tsaro suka samu labari suka je kuma suka kai hari gidan. A yadda nake maka magana a jiya dai da aka yi ta kira na, to a matsayina na shugaba na yi yunkuri in samu shugaban ɗan sanda, wato commissioner of police kenan. Allah bai sa na same shi ba. To a cikin rasa makama me ya kamata yi, sai har ya kai ga na buga ma shi mai girma gwamna a lokacin wajajen 12 ya wuce ana neman ƙarfe 1 na dare. Kuwa Allah cikin ikonsa sai ya daga call dina, na kuma gaya mashi na ce mutane a anguwan El Betel suna ta kira na cewa motoci sun shigo sama da 50 da kuma ana halbi, to ba su sani ba ko an kawo masu hari ne ko me suka zai. To shi mai girma gwamna kuma ya nuna bincike nashi bayan ya zo ya kira ni ya ce operation suka zo. To dai sai dai da gari Allah ya waye mun samu labari cewa wannan gidan da jami'an tsaro suka je jiya an samu an kwashe bindigogi sama da kusa da 100, don wa'anda suka gani sun ce guda biyar ne babu shi a 100. Bindigogi masu abuna wato AK-47 kenan. Kuma an nuna cewa da aka kwashe kayaki a gidan har da kuɗaɗe aka samu a cikin wurin. To a dai yadda dai labari ya kasance yanzu mutane anguwan godiya suke nunawa kuma da kuma jajircewa a yadda wannan gwamnati take yi da kuma jami'an tsaro ta musamman yadda suka yi wannan yunkurin. Saboda mutumin yana zama da su ba su san halin shi ba, ba su kuma taba zata cewa hakan abin da aka samu a gidan nan za a iya samu ba.
To amma ciyaman, wannan lamari ya faru kenan na biyu a wannan yanki. In ban manta ba, lokacin kana kansila akwai irin wannan lamari da ya faru wanda wani gida, in baka manta ba, da ake zargin an kama ɗan ta'adda a wannan gida. Yaya kake gani yawaitar faruwar irin waɗannan al'amura a cikin wannan yanki na anguwa? Ta yaya ake shigo da makamai? Akwai rauni ne ko kuma mutane ba sa sa ido wanda ya kamata ne?
To da farko dai zan ƙara gaya ma mutane cewa kowa ya yi la'akari. Su jami'an tsaro suna gaya mana cewa security is every man's business. Ya kamata kowa ya san makwabcinsa kuma ka san sana'ansa. A ɗazun nan da nake waya da shi mai anguwa gunduma na Kulagbe, nake tambayan shi cewa to mutumina yana zama da ku a wajen, ko za ku iya gaya mana halinsa? Cewa suka yi cewa ba su ma san da shi ba. Na ce a to ya za a iya ce mutum yana zama da ku cikin anguwa ba ku san shi ba? Ya ce dama gidan nan na wani pastor ne, wani barebe ne, kuma da ya tashi zai tafiya garin shi sai ya sayar da gida, agent suka sayar mai da gida. Wanda suka sayar mai da gidan yanzu ba san me yake yi a cikin gidan ba. Sai ga shi yau an zo an kwashe makamai da kuma abubuwa dai, har ma yadda dai masu labari suke cewa bom ya tashi a gidan.
To jama'a, mu yawaita yin addu'a a cikin farki da bacinmu. Mu riƙe tarbi da kyau yanwa daren mu ya zama ranar mu. Mu faɗa wa Ubangiji damuwar mu, maza, yara da matan mu. Ta kan sai mu gamo da katarkan dukan damuwoyin mu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matan